Ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a rubuce, taƙaitaccen bidiyo ne wanda yake saƙo ne ga ɗaya daga cikin waɗanda suke danganta kansu ga ɗariƙun sufaye na wannan gari, wanda yau da gobe da ɗabi'unsa suke wato ainihin ishara zuwa ga rashin son zaman lafiyansa a tsakanin al'umma, ta yanda ana zaune lafiya zaka ga ya tsokalo can, ya tsokalo can, ya ƙirƙiri maganganu waɗanda ba a yi su ba, ya faɗe su, ya danganta su ga wato ainihin malaman sunna. Kamar yadda muka ga ya yi haka a baya ga wasu daga cikin manyan malamai na sunna a wannan gari, kuma ya ƙake ya ƙara yin haka kuma a yanzu akan babban malaminmu a Sheikh Dr. Abdallah Uthman Umar Gadon Ƙaya hafizahullah. Ina wannan magana ne da yawun ɗaliban Dr. Abdallah, wanda ni ɗaya ne daga cikinsu. Saƙo ne ga wannan mutumi wanda ake kiransa da Ibrahim Isa, wanda na tattauna a jiya akan maganganunsa da yayi bayan fitowa da yayi daga kotu, ko in ce suka yi daga kotu da sunan kai ƙara ta Dr. Abdallah wato ainihin hafizahullah a kotu. A cikin wannan maganganu da yayi, akwai ababe da yayi maganganu ne wanda suke ba su da tushe ballantana makama, wanda a shari'a sunan waɗannan maganganu ƙarya, aliftira, ƙira ne da ƙage, wanda muna bashi abin da ya sunansa ƙasa da awa 24 ya janye wannan maganar. Idan bai janye ba kuma za mu ɗauki mataki na shari'a, tunda ba magana yayi ta ilimi ba ballantana a zo a tattauna ta a wato ainihin fage na ilimi, magana ce ta sharri da ƙage. Za mu sa maganarsa mu ji me ya ce.
Ƙara a wannan shari'a. Ƙaranmu shine wanda muke ƙara a Gadon Kaya, Abdullahi Gadon Kaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya ci zarafin al'ummar musulmi masu tsayawa da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko in ce ya kafirtar da mu. A sarari yake faɗa.
Ya ce Dr. Abdallah ya ci zarafinsu a tuhuma ta ɗaya, ya kafirtar da su, ya kafirta su, ya ce kafirai ne, arna ne kenan.
Da 'yan takuta sun yi aikin kawai, ba su cika musulunci bai zo da shi ba. To wannan da ya faɗa sai muka ga a ya ci zarafinmu, cin zarafi na ƙarshe, domin duk wanda ya fitar da kai daga addininka, to wannan ba ka da
Har yanzu yana maimaitawa Dr. Abdallah ya fitar da su daga addini.
Ba cin zarafin da ya fi wannan. Kuma da addinin musulunci, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abu ne mai muni mutum ya fitar da wani daga cikin musulunci. In ya fitar da wani daga musulunci, to ba a biya a duhuma, ɗayansu ya koma da wannan kafircin.
A kala wanda ya ce maku?
Ce mana i mu da muke takuta muke maulidin annabi biɗa ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma ya ce annabi ne ya faɗa.
Kasancewar musamman malami ne kamar ku.
Na'am.
Bayan faɗi wannan magana, sarkin da kuke kun same shi kun
An same shi, an rubuta mai takarda, lauyoyi mu sun rubuta mai takarda cewa ka janye wannan magana da kake yi, kawo rudani ne a cikin al'umma, kafirtar da musulmi ba daidai ba ne, raba kan mutane ne. Ya sha kulacin bangaro da wannan abu.
To malam, a yafe mana misali.
Ai ba haƙƙin mu ne, haƙƙin musulunci ne. Idan ya zo kotu.
A to kamar yadda muka saurare shi, ya yi tuhume-tuhume a ciki, ya ce Sheikh ya kafurta su, Muna jira ya kawo mana inda Dr. Abdallah ya kafirta su. Abu na biyu, ya ce an same shi an ce ya janye. Ya kawo lokacin da aka same shi, suwaye suka same shi, a ina aka same shi, aka ce ya janye maganar da babu ma ita. Maganar da ba ita kuma ita ce ake cewa wai an same shi an ce ya janye, ya ƙi janyewa, wai ya ma yi tsageranci ya zage shi kenan. Abu na wato ainihin uku, ya ce lauyoyinsa sun rubuta masa takarda. Wannan maganar ita ma ƙarya ce. Sun rubuta mata takarda a kan me? Abin da ma babu shi. Yanzu cewa muke yi, tuhumar da kuke mar ta ya ce muku arna ne kuma, ku kawo gurin, a ina ne ya yi wannan tuhumar? Babu. To kuma an ce wai lauyoyinsu sun rubuta masa takarda. Ina takardar take? Wa aka bawa ya kai wa Dr. Abdallah? Menene shaida da za ku nuna ta cewa kun kai wa Dr. Abdallah takarda akan wai ya janye maganar da bai ma yi ta ba? Abu na huɗu, ya ce ƙungiyarsu, yana nufin Dr. Abdallah kenan, ta rantse duk malamin da a cikinsu aka kai kotu ba zai zo kotu ba. Wannan maganar haɗa Ahlus Sunna rigima ne da hukuma. Wannan maganar ita ma muna buƙatar wace ce ƙungiyar tasu, kuma a ina ta rantse cewa in dai aka kai ɗaya daga cikinsu ƙara kotu ba zai zo kotu ba. Muna buƙatar wannan. Idan wannan mutumi bai kawo waɗannan abubuwa ba, ya tabbata maƙaryaci ne, ya tabbata ba tsoho ne na kirki ba, ya tabbata wato ainihin mutum ne wanda baya son zaman lafiya, kuma muna jiransa nan daga da ƙasa da awa 24 ya janye wannan maganganu na ƙage da cin zarafi da ƙoƙarin tunzura al'umma a kan malaminmu da yake yi, ko kuma mu ma mu ɗauki mataki na shari'a irin wanda shi yake ɗauka ba tare da an yi masa komai ba ma. Ba magana yayi ta ilimi ba, ballantana mu tattauna ta a fage na ilimi. Magana yayi ta cin mutuncin shakhsiyya, magana yayi ta ƙage da sharri, magana yayi ta ƙirƙirar zance ya jingina wanda yake bare. To za mu wato ainihin je kotu da wannan bawan Allah in ya gaza kawo waɗannan abubuwa kuma bai janye zancensa ba daga nan zuwa ƙasa da awa 24. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.